Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, dukkan yabo da godiya su tabbata ga tsarkakakken sarki Allahu shine Allah, yabo da jinjina da kirari su tabbata ga cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu bibiyar wannan channel mai suna Limamin Tafiya, barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafin nan da zan karanto muku, mai suna Ciwon Rai. Wannan littafi mai suna Ciwon Rai ya samu rubutu ne daga Abdullahi Hassan Yarima. Wannan littafi akwai faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa a tattare da shi. Naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo. Ku dai kar ku manta da yi mini subscribing da liking da kuma comment, sannan da share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Marubucin ya fara da cewa ƙarfe 1 da 'yan mintuna na dare, agogon da ke manne a jikin bangon falon ya nuna, a daidai lokacin da mafi akasarin mutane da dama a sassa daban-daban na birni da ƙauyuka ke sharar bacci. To amma ga ita doguwar mata mai doguwar fuska, sanye cikin doguwar farar riga, ko gyangyaɗi bai iya cin nasarar sace ta ba, balle a je ga batun bacci. Hakan kuwa ba zai rasa nasaba da wani al'amari da ke barazanar wargaza mata ƙwaƙwalwa ba. Tun tana safa da marwa a cikin falon mai matsakaicin faɗi da yalwar kayan alatu, har ta gaji ta koma ta zauna a hannun kujera gami da rafka tagumi. Alamun da ke bayyane kan fuskarta na nuni da matsanancin damuwar da ke addabar ruhinta. Ajiyar zuciya ta yi karo na barkatai bayan da ta kuma duba agogon da ke manne a jikin bango. Shin ina ka shiga har yanzu baka dawo gida ba? Doguwa siririya wankan tarwaɗa, shekarunta za su iya kasancewa tsakanin 24 zuwa da 5. Doguwar fuskarta albarka ce take da matsakaitan idanu, dogon siririn hanci game da ɗan madaidaicin baki, yalwar gashin kai baya ga kendiri da ta mallaka na iya haddasa kai tsaye a kirata da suna kyakkyawa. Sai dai wasu na ganin muryarta ta fi komai kyau a tare da ita. Wasu sun yi hasashen cewa wannan ne dalilin da yasa ake shagaltuwa da sauraren shirye-shiryen da take gabatarwa a gidan rediyo. Amma wasu na ganin sunanta na daga cikin jerin sunayen da suka fi daɗin ambato a gidan rediyon. Falmata, wasu na yi mata laƙabi da Falmata 'yar bare-bari, shahararriyar ma'aikaciya ce da ke aiki a wani gidan rediyo mai zaman kansa da ke gine a wani ɓangare na birnin Dabo. Karɓuwar gidan rediyon 100% a wajen al'umma ya sa ma'aikatan gidan rediyon shahara. Daga cikin shahararrun kuwa har da Falmata 'yar bare-bari. Saurin shahararta na da alaƙa da wani shiri mai farin jini da take gabatarwa a duk ƙarshen mako. Shiri ne da 'yan mata da samari ke dandazo wajen sauraronsa tare da bayar da gudunmawa ta hanyar tura saƙonni da ma kiran waya kai tsaye. Hatta magidanta da matan aure na sauraron shirin, domin akan gayyaci ƙwararru su je su yi bayani kan yadda za a gyara zamantakewar rayuwar Malam Bahaushe, yadda ake gina ingantacciyar soyayya kafin aure, da kuma hanyoyin da za a bi soyayyar ta ci gaba da ɗorewa har bayan aure. Sai dai wasu na sauraron shirin ne kawai don shaƙatawa da ake yi da daɗaɗɗen fayafayen waƙoƙin soyayya da ake sakawa daga lokaci zuwa lokaci a yayin da ake gabatar da shirin. Sunan shirin Dandalin Masoya. Yanke shawara ta yi kanta kuma tuntuɓar amininsa ta wayar sadarwa ta tafi da gidanka. A hanzarci ta miƙe tsaye ta ƙarasa wajen da ta ajiye wayarta. Hannayenta na karkarwa ta laluɓo lambar da take nema. Kara wayar ta yi a kunnenta bayan da ta danna wani madanni. Yanzu dare ya yi sosai, ba kya buƙatar ki ci gaba da damun mutane da kiraye-kiraye. Bata saurari gargaɗin da zuciyarta ta yi mata ba. Sau huɗu wayar ta yi ƙara kafin a amsa mata kiran daga can ɗaya ɓangaren. Hello, muryar namiji mai ɗauke da yanayin bacci ta ratso cikin wayar. Har yanzu bai dawo gida ba. Abu na farko da ta fara cewa, bai dawo gida ba? Wannan karon alamun mamaki ne ya saurin yin fatali da yanayin baccin da ke cikin muryarsa. Wallahi bai dawo ba. To ina ko ya shiga? Dalilin da ya sa na bugo maka waya kenan. Da fatan dai ban takura maka ba. Ta ƙarasa maganar a zuci. Shirun da ya ɗanyi ne ya tabbatar mata da cewa ba shi da amsar da take nema. Kamar yadda tun ɗazu na faɗa maki, rabona da shi tun jiya da yamma. Kin ƙara tuntuɓarsa ta waya? Tun ɗazu nake ta faman gwada kiransa, amma wayar a kashe. Ni ma na gwada ba ta shiga. Ina zaton dai matsala ce irin wacce aka saba fuskanta ta network. Amma abin da nake so da ke Falmata shine ki kwantar da hankalinki. Ko ina ya tafi dai dole zai komo gida. To amma yaushe zai dawo? Yanzu fa ɗaya ta gota, kuma ka san shi a ƙa'ida ko ƙarfe 10n dare baya kaiwa a waje, idan har ba wani gagarumin uzuri ne ya sha masa kai ba.
Kuma a hakan ma sai ya bugo min waya ya sanar da ni wajen da yake, sannan baya kashe wayarsa, amma yau tun da rana nake kiran wayarsa a kashe. Ki kwantar da hankalinki. Sallama suka yi ta kashe wayar, sai dai ko kaɗan hankalin nata bai kwanta ba. Babbar aminiyarta ta kuma bugawa waya, wanda wannan ne karo na tara da ta kira ta a waya cikin awanni 10 da suka gabata. Zakiya, har yanzu bai dawo gida ba. A haba, wallahi bai dawo ba. Tun ɗazu na rasa inda zan sa kaina. Ki kwantar da hankalinki. Ta wacce hanya hankalina zai kwanta bayan bani da masaniyar inda wani ɓangare na raina yake? Ta ya hankalina zai kwanta alhali ban san abin da ke faruwa a wani sashi na rayuwata ba? Ta ya hankalina zai kwanta bayan to ko dai wani wajen ya tafi? Ina zai je Zakiya? Bai taɓa yin irin wannan ba. Kuma kada fa ki manta, mun rabu da shi akan yau da wuri zai dawo gida, har abincin rana na dafa da shi. Kin ƙara tuntuɓar wajen aikinsa? Tuntuni sun tabbatar min da cewa tun ƙarfe 1 saura kwata na rana ya bar wajen aikin. To ko dai ɓata ya yi? A'a, ki daina wannan kinkiracen tunanin. Kin tuntuɓi ɓangaren mahaifiyarsa? Tun da yamma na yi mata waya ta ce bai je ba, hatta ƙanwarsa Surayya sai da na kira, ta ce min rabonta da shi tun zuwan da muka yi tare satin da ya gabata. Zakiya, ban san inda zan sa kaina ba, ina ji a jikina kamar wani mummunan al'amari. Da ikon Allah babu abin da ya faru. To ko dai hatsari ya yi? Ki daina irin wannan tunanin. To, ya na iya? Daidai lokacin layin ya katse, duniyar ta yi mata faɗi kamar yadda gidan ya yi mata girma. Gajiyar da ta yi da kaiwa da komowa ne ya tilasta mata yin zaman dirshan kan tattausan kilishin da ya mamaye ilahirin ƙasan falon. Yanzu menene abin yi? Gajiya da yin jigum da tagumi ne ya sa ta yunƙura ta miƙe tsaye, ƙara duba agogon ta yi, sannan a karo da dama ta kalli agogon da ke ɗaure a hannunta, tamkar tana ƙoƙarin tantance wanne ne ke tafiya daidai a cikinsu, sai dai duk kusan abu ɗaya suka nuna, ƙarfe 1:15 na dare. Ina ya tafi? Ko wajen walima aka gayyace shi? To idan ma haka ne, mai yasa bai bugo waya ya sanar da ita ba? Ko wayar ce ta samu matsala? Caji ne ya ƙare? Faɗuwa ta yi? Ɓata ta yi ko kuma ƙwacewa aka yi? Idan wajen walima ya je, wacce irin walima ce da zai kai har yanzu bai dawo gida ba? To ai shi ba mutum ne mai son zuwa wajen taro irin wannan ba. Ko dai ziyara ya kai wani wajen? To wanne waje kuma a wanne dalili? Sai bayan da cikin Falmata ya yi wani ƙugi ne ta tuna da cewar ko abincin rana bata ci sosai ba, saboda mijinta ya ce zai dawo su ci tare. Waiwayawa ta yi ta kalli makeken teburin da tun da rana ta gama shirya shi tsaf da abinci gami da kayan maƙulashe nau'i daban-daban. Sannan a sa'i guda ta tuna da hirar da suka yi ta wayar sadarwa tun misalin ƙarfe 12 da 'yan mintuna na rana. Only, yau da wuri zan dawo gida. Lafiya? Saboda kawai na zo mu yi hira. Wacce irin hira? Hirar soyayya. Murmushi ta yi kafin ta ce, kai ko da yaushe ba ka rabo da wasa. Ba zancen wasa ba ne Only, ke kanki kin san ba na gajiya da sauraron zazzaƙar muryarki, wacce na yi imanin cewa zaƙinta ya fi na zuma. Ba na gajiya da kallon kyakkyawar surarki, ba na gajiya da jin ɗumin jikinki. Na sha faɗa maka irin yadda ka iya tsara kalamai, kawai ka fara rubuta littafin soyayya, ko kuma ka zama mawaƙi. Na yi alkawari zan zama mai yi maka amshi. Only, zan iya tsarawa kuma na rubuta littafi da kalmomi na hikima. Zan iya rera waƙa da sauti mafi daɗin sauraro. Zan iya hawa tsauni mafi tsayi a duniya. Zan iya kwanciya a kan tsandauri, na ɗebo ruwa a rijiya mai zurfi, na yi wanka a tafki mai faɗi, na yi tafiya a hanya mai nisa, na yi birgima a sahara mai zafi. Idan har sai na yi waɗannan za ki gamsu da irin kaɗaitaccen matsayin da kike da shi a rayuwata. Mine, na gamsu, duk za ka iya yin abubuwan da ka zayyano da ma waɗanda baka faɗa ba. Amma ba tsokana ta kake yi ba, yau da wuri za ka dawo? Ƙwarai kuwa, wanne irin abinci kake so na dafa maka? Duk irin abin da kika zaɓar min, sai dai ina neman wata alfarma. Ka daɗe da zarce neman alfarma a wajena. Duk abin da kake buƙata umarni kawai za ka bani. Me kake so na yi maka rabin raina? Only, so nake yi ki kuma ɗaukar wani wankan. Ki sanya waɗannan korayen matsatstsun tufafin naki na riga da siket. Kada ki kuskura ki ɗaura ɗankwali. Duk abin da kake so shi za a yi, ina jiranka sai ka ƙaraso. Murmushi ta yi bayan da suka yi sallama. Wankan da ta yi da safe bai hana ta ƙara yin wani wankan a karo na biyu ba. Tufafin da ya umarce ta ta sanya bayan da ta yi wata kwalliyar ta musamman, kwalliyar da ta san cewa na fisgar hankalin mijinta zuwa gare ta, kamar yadda mayen ƙarfe ke jan ƙarfe.
Bayan da ta gama kimtsawa tsaf, ta zauna a falo tana jiran dawowar mijin nata cikin zaƙuwa da ɗoki kamar wata sabuwar amarya. Wata waƙa ta musamman mai taken Tsumayi wacce Sadi Sidi Sharifai ya rera ta kunna, tana sauraro a wayarta, tana da tabbacin cewa yanzu ne lokacin da ya dace ta saurari waƙar a tsanake. Ji take kamar don ita aka yi waƙar. Na yi tsumayi, ƙaunar ka na yi, ka taho na samu sanyi, ya annurin zuciya, kai nake tsumayi. Sau huɗu ta saurari waƙar daga farko har zuwa ƙarshe. Ta so a ce ya dawo ya same ta a cikin wannan yanayin. Wataƙila rashin dawowar tasa ne ya sa ta ji waƙar kamar ta ɗan fara fita daga kanta. Ta yi tsumayi har ta gaji, ba tare da wanda take tsumayin ya dawo gida ba. Abubuwa biyu ne kusan a sa'i guda suka zamo sanadiyar tsamo Falmata daga cikin kogin tunanin da ta faɗa. Abu na farko shine ƙarar da agogon bango ya yi na nuni da ƙarfe 2 daidai na dare, sai kuma abin da ya fi jan hankalinta fiye da komai a tsawon kwanaki, ƙarar tsayawar mota a ƙofar gida. Tabbas gunjin tsawar motar mijinta ne ya doki dodon kunninta. Shin daga ina ya dawo? Ya zame mata al'ada da zarar mijinta ya dawo gida takan yi sauri ta je ta buɗe ƙofa, a wasu lokutan ma kafin ya ƙwanƙwasa tare da karɓar kayan da ke hannunsa. Sai dai yau saɓanin sauran lokutan da suka gabata, domin tana buɗe ƙofar ta tsaya turus, tamkar wacce aka nuna da bakin bindiga. Wanda ke tsaye a ƙofar gidan dogo ne siriri, yana da ɗan haske amma ba sosai ba, yana da wahala a iya tantance shekarunsa na haihuwa, amma zai iya kasancewa daga 30 zuwa sama. Sanye yake cikin dogayen fararen tufafi, sunansa Nuraini, shi ne mijin Falmata, mutumin da tun ɗazu take jiran dawowarsa. A duk lokacin da ya dawo gida, ko da a ce akwai wani abu da ke damunta, takan yi ƙoƙarin ganin ta sanya annuri a fuskarta. Mijin nata a koda yaushe ba shi da wani buri da ya wuce son ganinta cikin farin ciki da nishaɗi. Sai dai a halin yanzu ta tsinci kanta cikin wani yanayi na daban. A maimakon ganin sa ya jefa walwala a zuciyarta, sai fargaba ne ma ke shirin kai hari. Ta yi namijin ƙoƙarin ganin ta ƙirƙiri murmushin wucin gadi a tsakanin fatar bakinta, amma hakan ya faskara. Sai dai hakan ba zai rasa nasaba da halin da ta ga mijin nata a ciki ba. Doguwar fuskar Nuraini tattare take da alamun damuwa kamar mutumin da aka sanar da shi adadin kwanakin da suka rage masa a duniya. Iskar da ke shawagi a cikin magidancin daren bai hana gumi yin naso a goshinsa ba. Jikinsa na ta faman karkarwa, tamkar mai fama da matsanancin zazzaɓi. Ba ta taɓa ganinsa a cikin irin wannan yanayin ba. Mene lafiya? Mene me ya faru? Daga ina haka? Muryar ta cike da karkarwa da ina. Daga wani waje. Shi ma akwai karkarwa a muryarsa. Sai dai Falmata ta so ta nakalci alamun tsoro a muryar tasa. Ratsewa ta yi ta bashi waje. Bayan da ya shiga cikin gidan ne a hanzarce ya mayar da ƙofar ya rufe, kamar yana sa ran wasu za su iya shigowa cikin gidan daga yanzu zuwa wani lokaci. Daga wani waje? Ta nana ta maganar a zuciyarta. Wannan furucin kwata-kwata bai yi mata kama da ire-iren maganganun da suka saba fitowa daga bakin mijin nata ba. Duk irin yanayi na damuwa da Nuraini ke ciki, da zarar ya dawo gida abu na farko da yake fara yi mata shine murmushi. A wasu lokutan har yakan rungume ta, amma yau fuskarsa kamar an sassaƙo daga jikin dutse, babu fara'a sai alamun tsoro da damuwa. Menene ya tsorata min kai? A zuci ta tambayi kanta. Kusan duk lokacin da ya dawo gida yakan dame ta da surutu. Yau kin ƙara kyau, yau na ga kamar ba ke ba. Kin yi missing ɗina kuwa? Tunanin me kike yi? Yau wa ya taɓa min ke? Yau bai ce komai ba, kai tsaye ya nufi ɗakinsa cikin sauri-sauri gudu-gudu. Binsa ta yi da kallo tana mai addu'ar Allah ya sa ba gamo yayi da baƙaƙen shaidanu ba. A ɗaki ta same shi zaune a gefen gado ya rafka tagumi. Bai amsa sallamar da ta yi masa ba, haka zalika bai cire kai ya dubi wajen da take ba. Tabbas akwai babbar matsala. Falmata ta yi zancen zuci, sa'ilin da ta zauna kusa da shi game da dafa kafaɗarsa. Firgigidi ya yi tamkar wanda ya farka daga bacci mai ɗauke da mugun mafarki. Tunanin me kake yi haka? Mayin? Cikin sassanyar muryarta, ta kira shi da sunan da ta raɗa masa, sunan da ke jefa nishaɗi a zuciyar mijin nata. Amma a yanzu sai ta ga faɗin sunar kamar ƙara tsorata shi ya yi. Ma'auratan biyu suka yi shiru suna duban juna na tsirarin sakanni, ba tare da kuma cewa komai ba. Ta tashi ta je falo ta ɗauko robar ruwa a cikin na'urar sanyaya ruwa. A kofi ta tsiyaya masa ruwan ta miƙa masa. Ta lura da irin yadda hannunsa ke karkarwa sa'ilin da ya karɓi ruwan ya ɗan kurɓa. Sannan ya ajiye kofin akan wata ƙaramar durowar da ke daura da wajen da Nuraini ke zaune. Mu je ka ci abinci, ta ce da shi cikin sassanyar murya. Na ƙoshi. Ba amsa ce da ta saba ji daga bakinsa ba. A ƙa'ida ko da a ce ya ƙoshi, idan ta yi masa tayi sai ya ɗan ci ko da kaɗan ne. Balle kuma yau da kansa ya bugo waya ya ce zai dawo da wuri, ta dafa masa abinci.
Sai yanzu kuma ya ce ya ƙoshi. Wannan irin al'amari ne wannan? Ba zan taɓa gajiya da cin abincin da kika dafa da hannunki ba. Wai ya aka yi kika iya girki haka? Anya kuwa akwai wacce ta kai ki iya tsara daddaɗan abinci? Daddaɗan kalamansa ta tuna a duk lokacin da ta yi masa ta yi. Duk hankalina ya tashi, tun rana nake ta jiranka, ka ce za ka dawo da wuri. Har Goggo da Surayya na bugawa waya da kuma abokinka Umar, duk sun ce baka je can ba. A tsammanin ta maganar da ta faɗa zai sa ya yi mata bayanin dalilinsa na ƙin dawowa gida da wuri, amma bai ce komai ba. Baƙon al'amari, to kawai ki tambaye shi mana, wata zuciyar ta ce da ita, amma wata zuciyar ta ce bari sai da safe. Da shawarar ta farko ta yi amfani. Mine, daga ina kake kuwa cikin wannan tsohon daren? Sai da ya ɗan yi shiru na wucin gadi, har sai da ta yi tsammanin ko jin tambayar ne bai yi ba. Lokacin da na baro wajen aiki, na biya gidan abokina Zainu, a inda na iske shi ba lafiya, yanzu ma daga asibiti nake. Ya faɗi haka ne ba tare da ya bari sun haɗa ido ba. Very strange, ta raya a ranta. Menene ke damunsa? Har yanzu dai ba a gano ba, baya ma cikin hayyacinsa. Ana can ana faman yi masa ƙarin ruwa. Tun da rana kana gidansa, me zai sa ka kai har zuwa yanzu a asibiti? Falmata ta tambayi kanta. Ta san Zainu na daga cikin manyan abokan Nuraini, duk da irin amincewar da ta daɗe da yi wa duk wani lafazi da zai fito daga bakin mijin nata, amma ga mamakinta a wannan karon sai ta tsinci kanta tana mai shakkar hancin maganar. To shin me yasa yake tsoron faɗa min gaskiya? Bacci nake ji, idan kin tashi ki kashe min fitilar ɗaki. Kusan kwana ta yi abin na damunta, tare da fatan komai zai dawo daidai idan gari ya waye. Tana sa ran mijinta zai dawo kamar yadda yake, mutum mai fara'a da yawan barkwanci. Tana sa ran zai sanar da ita haƙiƙanin wajen da ya je da kuma abin da ya yi wanda ya hana shi dawowa gida da wuri, amma ba labarin da ya bata ba na kai abokinsa asibiti. Lokacin da ta gama shirya kayan karin kumallo akan teburin da ke wani ɓangare na cikin falon, har ta soma tunanin Nuraini, abin da ya hana shi fitowa daga ɗaki. Kawai sai ganinsa ta yi ya fito riƙe da jakar zuwa wajen aiki, sanye cikin dogayen tufafi. Mamaki da fargaba ne sa'i guda suka hana ta yin magana, face ƙura masa ido ta yi, shi ya fara kawar da kai ta hanyar kallon agogon da ke ɗaure a hannunsa. Zan tafi ofis. Yana faɗin haka bai ko sake duban wajen da take ba, ya nufi ƙofar gida. Ta so ta sha gabansa, ta so ta riƙe hannunsa, ta so ta yi abubuwa da dama, amma kuma bata iya yin komai ba, face muryarta da ta suɓuce ta bi ta kan iska har zuwa cikin dodon kunnensa. Ka manta baka ci abinci ba, baka yi wanka ba, ko taje kai da goge baki duk baka yi ba. Ya tsaya cak, sannan ya waiwayo ya dube ta. Sauri nake yi, yau akwai wani aiki na musamman da zan yi a ofis. Kafin ta kuma cewa wani abu, tuni har ya juya ya fice daga gidan cikin sauri. A mafi akasarin lokuta, sai kusan ƙarfe 8:30 yake fita wajen aiki, amma yau 7:30 ma bata ƙarasa ba. Shin anya da gaske wajen aikin zai nufa? Ko da a ce wani aiki take yi, sau tari idan zai fita, sai ya riƙe hannunta ta raka shi har ƙofar gida wajen motarsa. A wasu lokutan ma ita ke tursasa masa ya tafi wajen aiki da wuri, kada ya makara, musamman ma a rana irin ta yau, wato ranar da take hutun aikin gidan rediyo. Daɗin daɗawa 'yarsu Naufaliya na can wajen mahaifiyar Nuraini. Falmata na matuƙar ƙaunar ire-iren waɗannan ranakun a rayuwarta, sakamakon samun isasshen lokutan sakata da walawa, ita da Nuraini sukan nishaɗantar da juna ta hanyar cin abinci da yin wanka tare, su yi wasanni iri daban-daban waɗanda suka haɗa da wasan ɓuya, kokawa da kuma 'yar burum-burum. Sukan zauna su yi ta hira iri-iri. Idan Nuraini na bata labari, takan manta da cewar akwai wani abu damuwa a duniya. Ya iya bada labari, ya san duk yadda zai yi ya nishaɗantar da ita, ya sa ta yin dariya wasu lokuta har da ƙwalla, amma sai gashi a lokuta guda al'amura sun sauya. Menene dalili? Ta tambayi kanta daidai lokacin da ta ji gunjin tashin motarsa. A lokuta da dama suna rabuwa yake fara bugo mata waya, tare da yawaita tura mata saƙonni da kalmomi masu daɗi. Hakan ba ƙaramin jefa farin ciki yake a zuciyarta ba. To amma duk da haka ta sha yi masa magana akan ya daina yawan ƙarar da kuɗin katinsa ta hanyar buga mata waya ba ƙaƙƙautawa, sai dai ya ƙi yarda. A cewarsa idan har bai buga mata waya ya ji zazzaƙar muryarta ba, to wai baya jin daɗin yin aiki a ranar. Sai dai yau ko sau ɗaya bai kira ta a waya ba, kuma bai turo saƙo ba. Wataƙila yau aiki ne ya sha kansa, ko kuma ba mamaki akwai matsalar network. Ta raya a ranta, duk da cewar wani ɓangare na zuciyarta bai goyi bayan wannan hasashen ba. Yau komai baya yi mata daɗi, kawai jinta take kamar wata mara lafiya. Bayan da ta idar da sallar azahar ne ta yanke shawarar tuntuɓarsa ta hanyar kiransa a waya, Wayar tasa a kashe take. Menene dalilinsa na kashe waya? Wayarsa ta ofis landline ta kira bayan da wayar ta kusa gama ƙara, har sai da ta yi tsammanin layin zai katse ba tare da an amsa ba. Hello? Aka faɗa daga can ɗaya ɓangaren, muryar namiji ce. Hello, barka dai. Yawwa, sannunki. Mansur ne? Eh, ni ne. Da wa nake magana? Falmata ce. A, Hajiya Falmata, babbar 'yar jarida, barka da wannan lokaci. Barka dai, ya aiki? Alhamdulillah. Don Allah na kira wayar Nuraini ne, ban same shi ba. Yanzun nan ma wani ya zo yana neman sa. Baya nan ne? Eh, ba. To ina ya tafi kuwa? Ai yau kwata-kwata bai zo ba. Bai zo ba? Da nana ta maganar cikin mamaki. Ka tabbata kuwa? Yanzu haka fa ina cikin ofishinsa. Yau tun ƙarfe 7 na safe ina nan. Ni ma na kira shi a waya ban same shi ba. Falmata ta ɗan ja dogon numfashi ta yi shiru kamar wacce ruwa ya cinye. Zan tafi ofis, sauri nake yi. Yau akwai wani aiki na musamman da zan yi a ofis. Tunawa ta yi da abin da ya faɗa kafin ya fita. Sai gashi kuma an ce mata yau, ko ofis ɗin ma bai je ba. To ina ya tafi? Jin irin shirun da ta yi ne ya sa Mansur ya yi zaton ko ta katse layin. Hello, kina ji na? Eh, ina jin ka, na gode. Idan ya zo zan ce kin kira shi. Jikinta a sanye ta sauke wayar daga kunninta. Ni ma dai Mutta Jalingo a nan jiki a sanyaye zan dakata da karanto wannan littafi. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Ku mu huta lafiya.